Imam Hafs an Asim al-Kufi. Wasu nake ce nan sahun da aka buɗe kamar ya yi yawa nan wasu samu yawa kun bar space haka yawa shi ne hankali na yawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Allah mana muwafaka. Allah amsa mana. Allah ji kamala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yahuq wa ya'lu wa yubdil hamd wa yubdil hamd al hamidin. Rabbil awwalin wal akhirin. والصلاة والسلام أتمان الأكملان الفاضلان على سيد السادات سيدنا نبينا مولانا محمد النبي الأمي الأواب الناطق بالصواب وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا الصبر وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. صلى الله قال تعالى: ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا. Kafin haɗuwa cikin shashi daga ma'ana akwai saɓani wajen abin da ke sun karanta daga ƙira'a. Faɗin Ubangiji subhanahu wataala: alam tara alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus sala. Lamun a nan al-imam Warsh ina kibanta shi ga al'ada idan sadi ya biyo lami ina daga cikin wanda ake kibanta su harufan sadi, ma'ana akwai kambamawa a ciki sa sa, to lamun zai bi shi ma abin a wato kibantarwa. Misali wa aqimus salata taghliz, a kawarar da shi a baka wa aqimus salata, amma a wajen al-imam Hafs babu, sai dai wa aqimus salata haka za a biya. Sannan wa a al-madul madul badal wajen al-imam Hafs, al-imam Warsh madul tabi'i al-imam Hafs. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس أو أشد الإمام ورش أو أشد الإمام حفص.
وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. والمتاع الدنيا، والمتاع الدنيا الإمام ورش، والمتاع الدنيا الإمام حفص. قليل لو في الإمام ورش، قليل والآخرة الإمام حفص، والآخرة الإمام ورش. خير لمن اتقى بإمالة تقليل الإمام ورش، لمن اتقى لقراءة الفتح الإمام حفص. ولا تظل كما إن أكفئي لا من أباكم ولا تظلمون فتيلا. الإمام ورش yana kibanta lami, الإمام حفص babu, domin zadi shi ma yana daga cikin waɗanda idan sun biyo lami, kamar yadda sadi in sun biyo lami, to ga nan wala tuzula, wala tuzula al-imam Hafs, amma tuzula al-imam Warsh da kibantawa, da kibantawa. Wala tuzlamuna fatila. To Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, alam tara, ana zantar da mu haluluwa dangane da halin waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manyan bayan Allah salihai sahabbai. To sai dai kamar yadda ko da yaushe aka yi nuni da asalin tafiya, jama'un nan sun zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa da matsayinsa. Wasu ulaika humul muflihun, ma'ana ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Wasu kuma wa minan nasi, wa minan nasi, kamar yadda Bakara duk ta bayanin su. Su sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin kowanne, ya bashi ma matsayi da makanarsa. Kuma in ka biyo bibiyar su kowanne da fifitayyarsa, in ka ɗau na jini da kuma wanda suka to na ƙauna dan Allah, da waɗanda aka hijira da su, da waɗanda suka soma kafin jama'a su haɗu. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Da waɗanda aka yi mubaya'a nan ta bai'a da su, da wanda ya ɗaura musu wato mu'amala ta yadda, shidan nan da suka zo asali, ya ba su yadda suka koma Madina, 13 suka dawo shekara mai zuwa, ya ba su alamuni, 73 suka dawo. Haka dai har musulunci ɗaukaka. Da waɗanda suka soma nan suka hijira zuwa Habashi, da wanda suka yi ta biyu, da waɗanda suka ɗunguma suka hijira zuwa Madina, da wanda suka zo wannan Hudaybiya kamar da aka faɗa 1400, da wanda suka fita yaƙin Badar su 300 da wani abu kafin a kawo zuwa Hudaybiya, kowannensu da matsayinsa. Sannan kuma ɗabaka bayan ɗabaka, kowanne da abin da Annabi ke gaya masa na jinjina. Da fatan Allah ya da mu baki ɗaya. To shine aka ce yi duba, alam tara, ma'ana yi duba ya ma'aiki sallallahu alaihi, ko duba na kallo na lura, ko duba na sani. Ila allazina, zuwa waɗannan da ila lahum aka faɗa daga sha'aninsu, kufu aidiyakum. An ce su sababin daga cikin abin da aka kawo lokacin ana Makka zaune, waɗansu daga cikin manya sai suka dinga ganin abin da ake yi fa yayi yawa, ya kamata a yi maganin abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kwantar musu da hankali, shi ku ba a hankali, za a kai ga haka. Har sai da aka faɗi uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To waɗanda suke cewa wannan fa da ake yayi yawa, a yi maganin abun, su sadiƙai ne. Ina misalin su Sayyidi Abdurrahman bin Auf, ina misalin Sayyidi Miqdad, Miqdad wannan wanda aka yi daga Badar da shi, mai doki, an gane. In ka ce masa mai doki, ka yi daidai. Wanda shi a waɗanda suka yi bacci, shi bai bacci ba. Ina tsaye, lamuni daga Allah. Duk da baccin wani nu'asan wata nutsuwa ce da mutum yana iya samun faza, ka gigice, razani ya shiga. Yanzu nan Allah ya so sai ya haka, sai ya sage ma zuciya. Lahaza, lokaci kaɗan, kana ɗaga sai ka ji ba gajiya ƙwaƙwalwa, ba ta zuciya, ba ta komai, sai kuma ka haka ca. Sai ka ji ka sake samun wata sukwana ta azama. Da ba a yi maka wannan ba, to da galat, wato kwaɓa za ka yi ta abin da za ka yi gaba. Ko magana da nake, ina magana sai ƙwaƙwalwan ta ɗaga, ba za ta iya ba, sai ta sage, sai ta yi ƙasa, saboda bacci mata yawa haka. Amma sai Allah ya aiko da wannan baiwa, nu'asan, wanda gyangyaɗi nasu. To shi duk da haka an masa lamuni cikin lamuni. To an ce shi akwai sai da muke, akwai Ƙudama ɗan Maz'un da dai waɗansunsu sun kasance suna neman izini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, suna ce ya kamata mutanen nan a tashi a maganin su. Su Sayyidi Abdurrahman ka ga wadata ko?
Sannan wa'ancan su kuma sun bila dama 'yan Makka ne, sun san inda za a bullo abin. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su kuffu aidiku, ku kame hannayen ku, kar ku kai ga afkawa su wa'annan mushrikan. Ba sasa za a yi ba, yaƙin cikin gida kenan ko? Sai a tashi menene haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, an gane. Shi ba sasa bayi da kyau, Allah ya sauke. Kuma da hikima daga Allah, domin akwai wanda suke mustada'afin kamar yadda aka faɗa a baya, suna so za su motsa. To sai da aka izini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya hijira kuma zuwa Madina, to shikenan daga nan ne aka so aka ce za a fita. To bayan an ce a fita, sadiƙan da suka san za su fita su dama sun yi niyya tuni. To ashe lokacin da ake ce a fita ɗin can a Makka, akwai wanda su kuma fitar da suke ce a fitar ba ta gaske ba ce, suna faɗa ne dan a ce a su ma kaga wani shi ma ba dama. To sai da aka ce to yanzu fa dama ta fita, za a fita. To sai kuma suka dinga zama suna nikewa, suna jinƙewa, suna ganin su yanzu to yanzu yaƙi za a yi, yanzu fita za a yi. Shi da Ubangiji ke gaya mana ya ce alam tara, baka duba ma yi duba ma ake sallallahu alaihi wasallam ila allazina izuwa ga wannan da kila lahum, aka faɗa ga shanin sa aka ce da su kuffu aidikum, ku danke, ma'ana ku kame hannayen ku, kar ku kai ga auka cikin yaƙi. Abinda ake nema ga sha'anin ku a yanzu, wa aqimus salata, ku tsai da sallah. Aya salatu imaduddin. Duk da ba a ce a yi sallah ta daga asuba zuwa isha ba, sai da aka yi shekara 10 a Makka. 10 shine aka yi Isra'i. Ba an da daga Isra'i shikenan aka ce an izini a yi sallah. Annabi ya ce an ban sallah. Sai na Jibril ya sauka ya ce da azhar, ya sauka ya ce ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi, ga yanda. Summa salla fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa salla fa salla. Hadisin da muka biya a Muwatta ko yana cikin Bukhari. Saboda haka daga nan dai sallah ta tabbata daga ina? Daga asuba zuwa ina? Zuwa isha. To yaƙin da kuke cewa kama a kai ga kansa, ku ba a hankali, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Darul Arqam nan da kuke haɗuwa a ta ɓuya ana sallah, ku ta sallar dai. Ita sallah ba inda ba ta buɗewa, komai sai ta buɗe maka shi. In kana son magani shafi kafi wafi, to nutsi cikin sallah. Ya ce an sanya sanyin idaniya ta cikin sallah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka azurta mu tsaye da sallah. Shine Nabi na Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas salati. Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah. Kaka ji an ce daga asuba zuwa isha sai da aka shekara 10 sannan aka ce a yi sallah. Ana yin sallah amma ba wannan salon sallar da ake ba. Haka na al'ummatan da suka gabata suna yin sallah din. Ai wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kafin a ajiye wannan daga asuba zuwa isha din, biyu da safe yake yi, biyu da yamma. Raka'atani bil ashi ko bil gadati, raka'atani bil ashi. Biyu da safe, biyu da yamma, shikenan. Yanzu kuma sai ya zo aka je Isra'i, aka aiko ya zo. Bayan ya zo ya gana da mahalicci, ya bashi abin da zai bashi, muhimmin abin da aka yi ga masa bayan darata da mutunta da nuna duk duniya da halitta Allah, Allah ya darata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka bashi sallah. To kuma da ya dawo, tun da a wannan daren aka yi tafiya da shi, aka dawo da shi kuma da dab da asuba kuma ya zo ya dinga zantar da mutane bayani, ina ta zantar da mutane bayani. Wasu suka ce sallar asuba aka soma, an ce tabbatacce aka ce in sallar azuhur aka soma. Shine sai na Jibril sai ya sauka, to sai nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah raka'a huɗu, da ai 50 ce aka ce ko, amma aka ce ta zama biyar saboda an sauƙaƙa. To sai Jibril ya ce to ga inda za a yi. Sai sallah Annabi ya gani, yi biyu, yi tahiya, ya sake biyu, yi tahiya, sannan ya sallame. Bai sake dawo ba sai da azhar, ya sake biyu, ya tahiya, ya sake biyu, ya tahiya, ya sallame. Bai sake dawo sai da zuhur, ya biyu, ya tahiya, ya ɗaya, ya sallame. Bai sake dawo sai da isha, ya biyu, ya tahiya, ya sake biyu, ya sallame. Bai sake dawo sai da asubahi, ya biyu, sai ce to bi haza umirta. Wani lokaci kuma aka ce kamar yadda suka ta sake ƙara bayani, da ya dawo sai tausi'atul waqt, yalwata lokaci. Nan sai ya zo Annabi sallallahu alaihi sai aka ga an sallah bi galasin da duhu. Nan kuma da aka zo sallah asuba sai aka an sallah kuma da fatsi da haske, ma'ana akwai yalwa. Musulunci mai sauƙi ne, an gane. Nan sai aka sake zuwa azhar, sai aka ce to lokaci iza kana zillu misluka, in inuwa ta zama kamar ka a tsawo, to lokacin sallah azhar ya cika, an gane. Idan inuwa fai'u ya sauka tafin hannu, sai kuma inuwa ta daɗu kamar kamu ɗaya zira'i, lokacin sallah azhar ya shigo.
Ba magana agogo ba ko wani abu, wannan ma'aunin duk duniya din da ka auna haka zai baka. To lokacin azo zai ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya, har yayin da inda za ka auna tsawonka da tsawon inuwarka daidai, duk kana cikin muktara. Sai ka je ka duba agogo kuma ka ga nawa ya baka. An gane? Tun daga 12 fa da wani abu har 3 da wani abu. An gane? A ilimi kenan. A ta mu ta yi gaba, a mu ta mu ta me ake cewa ne? Ta nuna. Menene ta ku, menene wace ce gargajiya, wane ne? A'a, duk ba nan aka yi ba. Tafi cikin ilimi sai ka zauna lafiya. Saboda a Daidaita Sahu yanzu yaushe za su yi sallar ne 12 da wani abu wasu, yaushe za su yi ne 1 da wani abu wasu, yaushe za su yi ne 2 da wani abu wasu, yaushe 3 za su yi wasu kun. Ya zai yi uku ya ce kaga ya yi sako sako ya bai sako ba. Ina fata an gane. Sai dai akwai saita al'umma kamar mai kamfani ko mai makaranta ko mai waya sai ce a'a. Wayancan sun taso sun ce za su yi sallah, wayannan sun ce za su yi sallah, kai da Allah ku dakata. A kuma ana haɗa jama'a, kai ma ajiye ta biyu. Haka ake na zubin Kano kuma an gane. Biyun haka suke sai yawanci kuma da zamani kuma aka sake sauka. In an daɗa fahimta fa ba za ka soke ba. An gane. Wata can Hindiya wani ya je Hindiya ya ce a malam na ga amma mamaki, ya ce me ka gani? Ya ce wasu suna zaune ba su yi sallah azuhur ba sai da dab da mutarin la'asar zai shigo. Sai suka yi azuhur, kaga a mutarin suka yi ko? Sai suka shigar da la'asar, kaga mutari. Amma muna yi. Yanzu a ce za a yi sallah biyu, ko malamin ne ce ku ɗan dakata a ƙi uku, sai ga wani ya kohole na. Ai fa sallah, sallah fa lokaci yayi. Me ake ne? Sai ce yana ne na ta wani abu an sallah, duk ya ƙi yin sallah. To sai ka tashi kai sallah, saboda in baka saita masa wani ilimin ba sai ya ganka wani kamar kaulasa kaulasa ko ba haka. In a cikin uwanka kake malamai kuna ta bita sai ku yi wannan, an gane. Ko ana wani abu muhimmi za a kafa addini, duk wannan za a iya. To su haka suke, suna yi sai su sallame su kuma su ci gaba da sabgar su. Mu kuma nan an ce tun da nasara zo aka yi to aka ce da malaman mu suka ita ijtihadi sai yawanci biyu biyu biyu. To in ka duba hadisin mu da kuma ce kana nasu umarun fi salati fi waqti kaza. To in ka duba sai ga biyun yake baka ma'ana. An gane. Ala ayi hal ina son ɗalibi ya gane muhimmancin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yawan aka ji ana ta sallah, ana ta sallah, ana ta sallah, ai rahama ne zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane. Akwai kuma inda hukuma za ta shiga kamar Makka, sai ta ja layi kawai 12 da kwata, kowa ya sallah, kowa ya kulle kanti, ba mai siye ba mai siyarwa, kana buɗe a kama shi. Hukuma ce sai kun bi ta dole. An gane. Nan kuma baka yi saka ce han kai ta uku ba, sai su kama ka. Saboda shugabancin haɗuwa cikin jama'a shi ma zama muhimmi ne. An gane. Da kana cikin hotel ko kana masaukin ka kace da abokin ka to mu ci gaba har mu kai sai mu sallah ni da kai, shikenan. An gane. Shine za ka duk sun kulle ƙofofi, in an kulle kuma sai a yi sallah. Ana sallah kuma su kuma daga sallar azzuhur ɗinsu zuwa sallar la'asar ɗinsu har sai ka yi bacci ka ci ka ƙoshi. Don aƙalla a samu awa 3 a tsakani. Ka ku ai ka huta ko? Amma ya san tsaftace mutane su kuma nan yanayin zai maka daɗi. Ma'ana dai Makkan na aka ce wa aqimu salata, ku da sallah, abin da za ku dinga kenan. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. A lokacin da yake kuma zakkar da aka kai ga kanta shine kyautata wa juna da abin da Allah kuma ya sauwaka a hannun nakin naku. To bayan an ce su yi wannan, an ci gaba, an ci gaba, sai ga kuma abin da suke nema ya zo. Falamma kutiba alaihimul qitalu, ma'ana kutiba ma'ana furida, yayin da aka ce an farlanta muku za ku yi yaƙi. Aka ce wanda ake ta cutar nan fa yanzu dama ta samu su fito. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga wanda ake tewa ba daɗi din, ake ta zaluntar su, an zalunce su, su ma su tashi su ɗau fansa. Ina fata an gane. Haƙiƙa Allah zai taimake su. Wata baiwa ta Allah haka Shehu Ɗan Fodiyo ita fama. Aka ce da shi, mabiyansa suka ce, Shehu, ya za a ƙyale waɗannan gashi mun yawa, suna ta abin da suke. An san me yaƙi sai ci in ku ba a hankali. An gane. An san me yaƙi sai ci ku ba a hankali. Sai da aka yi ga wata gaba aka yi shi to shikenan, uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Kan Shehu fa Allah ya masa baiwa. Shekararsa 63 ya bar duniya. Haka ya ba a shekarar manzon Allah sassa. Inda aka binne shi yanzu akwai mutum biyu a wajen, kamar yadda aka yi wa Annabi Sayyidina Abubakar. Ya hijira daga Ɗagil zuwa Sokoto, kamar yadda Annabi sai daga hijira daga ina a Makka zuwa Madina. Cewa Allah ya masa baiwa. Ina fata an gane. A nan nake jin wata hikima, wata wani ilimi da aka yi na ijtihadin malamai.
Sai aka ce Shehu Abdullahi ka ga ilimi, Muhammad Bello ga ilimi, ce Shehu a yaƙe su ba, sai ce ku bar su. A yaƙe su bai ce ku bar su, ce to zo mu je nuna muku. A tafiya ta su ta waliyai karama ya halatta, ja'izi ne. Sai zo wajen bawa ya ce a ɗan sarki daɗe, ko muna so a kawo mana balbela amma baka. Kai ka taɓa ganin baka balbela? To ba wajen gwamnati, to an gafarta mana za a kawo. Da gobe ta sai ga baka balbela nan, zancen ya tsaya. Tun da kake ka taɓa ganin baka balbela? Ba ka taɓa gani. Yake da aka zo wani lokaci sai shi ma bawa sai ce to an gafarta ma za a ansa fatawa mu, in kuma ba ansa ba sai a gaba da fushin mu. Ya sarauta ta motsa. Ya ce to sai gobe ya samu fada ya ce ku sa mun ya ake sa a nan, ku yi matarki, ku gini shi, ku binne shi, ku gine shi. Ya zo ya zauna ya ce ala gafarta so muke a gaya mana abin da yake. A sai ɗebo masu ƙasa, me kuke, me ya anan suke wani abu ne dai mai motsi, me a nan kaza ne, me a nan, kowa zai tafi zai ce ku yi nan, duk kowanne ya kasa ba da ansa. Sai Shehu ya zo daga shi sai Shehu Abdullahi, shi suna kallo suna ji. Sai ce gaba ta malam menene anan? Sai Shehu ya ce doki. Inda za ka san Shehu wali ne. Sai ba ya buga kafa ikewa, ba ya kunyata Shehu ba, ba sa bane a ciki. Kawai sai ga doki ya daki ƙasas ya fito yana haniniya. An mai da sanya ko ba bai doki a babin kara ba zai yi ko ba zai yi ba. Wanda ya salati sama cikin buhun hatsi ka nuna masa wannan. Shi ma Shehu sai ya ake bawa ya jinjina kai, sai ya san to ya wannan ba yanzu ba zai yi ba. Shi ma yana gaya musu ya wannan yanzu tukuna. Shi ne shahidin mu, an gane. To ni kisa ta tsaya, ina ta bincike a intanet a duniya, nan nan sai Allah ya haska wani daji kan ta mimi, dajin balbela kawai. Ga farar balbela ita ka sani, ga jar balbela, ga baka balbela. Ashe akwai halittar Allah. In ba bincike ya za ka yi, sai ka ce wani ya ake bokanci aka yi aka ko ba haka. To abu kuma ya zo daga nesa, abu ne mai sauƙi in ka bi ka ja ka ja kai addu'a kai sallah da yawa. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab qala anni laki hadha. Wai ake kike ta kawo wannan? Tace qala huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To kaga abubuwa ga sunan. Ina ba ku shahidin kasan mu Allah ya mata baiwa. Ga wani abu can da mutan Makka suka nema, to Shehu kuma daga baya sai kulle jihadi. Inda kaga sahabbai suna kamanta haka Shehu ya dinga kamanta. Allah ya saka musu da alkhairi. Ga talifi da suke tun da daular ta talifi har yanzu ba a samu wanda ya talifi kamar su ba. Har yanzu a ƙasar Hausa ka haɗa littafin kaka na Shehu Abdullahi ya shafa kowa. Sai da aka zo aka yi alfiya ta nahawu Baharul Muhit. In ka ɗauko alfiya bin Malik baiti 1000, ka ɗauko kaza baiti 1000. A shi Abdullahi da ya haɗe littattafai, dinga haɗe littattafan nahawu sai da yi mai da Baharul Muhit. Wasu sun ce baiti 4000, wasu kuma sun ce ya fi haka. In ka kulle wasu ta ma'ana cikin wata ma'ana. Shine Hisnul Rasin a university na duniya, sarfu ne da shi ake izina. Shine ya sunansa Diya Utalifi ma'anin tanzili, ka gan shi nan. Da shi muka sauke ku da shi wancan saukas mujalladi 4. Yanzu da shi muke biya, har yanzu shi muke bi. Wanda yake magana kan usulul tafsir, wanda a Misran aka auna aka auna sai a ce mutumin Sudan ya ci. In auna da littattafai sai a ce mutumin Sudan ya ci. Ina fata an gane. Ina faɗa don musamman makanan mu, Allah ya mana baiwa, Allah mun gode masa. Saboda haka sai ce to shikenan, falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka farlanta ko aka rubuta musu yaƙi, idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa, sai ga wasu sashi daga cikin mutane kuma suna jin tsoro, ko ba za su je a yaƙin ba. Wannan shahidin shine masu cewa ayi ayi ayi, sai yayin da aka ce za a yi sai aga mutum ya ja ya ɓuya. An gane, ya zama da imani a zuci. Tambaya nake miki, ya zama da imani a zuciyarsa? Kaga akwai ayat tambaya. Masu cewa ayi ayi ayi, sai lokacin ayi sai suka ce abinda muke nema kenan, zalika ma kunna nabgi, abinda muke nema kenan, a tafi ai gaba gaba a ce ayi. Me yake nunawa? Imani. To Allah ya tabbatar da mu kan imani. Saboda haka a falamma kutiba lahum ita idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa, suna jin tsoron mutane, wai ba za su je ayi yaƙi ba. An ji dai inda yaƙi yake. Ka dubi yadda aka yi a Uhud, ka dubi yadda Talha bin Ubaidillah ya dinga yi. Hajjin jina ake masa ana cewa shafan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi shafa ba zuwa yake ɗau tsuntsu ya gaba ba. To Talhatu bin Ubaidillah haka yake zuwa ya ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je ya sa shi dutse ya ɓuya.
Abokan gaba sun taho, Ɗalha ya kai hannu sun shacce masa in yatsun gaba ɗaya. An kafta man tsakanin sara da suka da ya hudun guda 60 da wani abu, amma ko a jikinsa ta annabi kawai. Abu Dujana ya taho ya ga kibiyoyi da maki a kai kafaran nan ba su da kyau. Kai da gaji ka san kafircin ɗin da gaske suke. To ta kaka za ka so waɗannan kuwa? A ce annabi yana can aika kuke da kibiya, aika kuke da wani ne da ɗaya kai da gaji ka san hikidin kuma har yanzu jikokinsu ba akan haka suke. Domin bin kami'a ya ɗauko gungume mun dutse shi yake ina ma ake shi ce ba zai kuɓuta sai da yake haka dutsen kuma shine haƙoransa biyu suka. Wata magana aka ce ma takobi to ta lafcin ya zo kafta ma aka. Da wani lafazi ke wannan, da wani lafazi suke wannan, ka san kiyayya ce. Ya sa mu so annan Muhammad, mu fifita annan Muhammad, mu haska shi, mu nuna fa nasara ta zo. Kuma yanzu duniya ba a isa ba, ko ba haka ba? Allah ya ɗaukaka manzansa, kuma yana ci gaba da ɗaukar manzan saboda Allah ya ɗaukaka ƙadarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai a yanda aka farlanta yaƙi, idza fariqun minhum yakhshawna nas ka khashyati Allah, ka kamar jin tsoron Allah aw ashadda khashiya, ko fiye da haka ma, wayan an ce a je a shiga sai kaga sun gudu. Kaga wannan ba masu imanin ba ne. Amma wannan da na lissafa fa, ai ka san mazaje ne. Wani lokaci Abdurrahman bin Auf yana tsaye sai ga wasu matasa su biyu suka ce gaisuwa, ya ce na'am, ansawa. Suka ce da Allah wai Abu Jahal ya ce muke nema. Yace ku me gaman ku da Abu Jahal? Sai suka ce wallahi ya matsa annabi ne. Yace kun gan shi can, shi kuma abokinsa ne ai. Suka ce idan mu idansa daga yau kashinsa ya bushe. Ako da aka nuna musu da suka fita a guje, fitar da kamar sa mutu. Ɗaya na zuwa da ya masa wata kafta sai gashi a ƙasa. Ɗaya na sake kafta masa sai gashi ko motsi bayi. Suka tafi suka bar shi nan. Shi ne sai ɗan Mas'udu da ya zo ya tar da shi ya kai ce mamaki. Yau ga Abu Jahal a ƙasa. Wanda da annabi ya aike shi ce ka je ka kai sako a Maka, da ya kalli ɗan Mas'udu ce kai yanzu kai za a aiko ka faɗi saƙon, da ya kafta man mari sai da kuncin sai fashi. Ito yana kuka sai ga sai na Jibrin ya zo ina murmushi. Ya ce ya Jibrin da an taɓa ɗan Mas'udu, ya ce ai zai ɗau fansa, zai rama. Ɗan Mas'udu ko da ya hau sai da ya zo wajen Abu Jahal ɗin ya ce yau ƙaƙa, ya ce ai ba magana. Ya buɗe takobinsa, to takobinsa ba mai ruwa ba kamar ta Abu Jahal. Abu Jahal wallahu alam sun ce saboda tsoron kafirci ce a wannan ba za ta yi ba sai dai sa tasa. Shi ne yasa ya ce kafin ya ne ya ce haya bashi sako. Shi ne ya ce in ya je ya faɗa ma ake sa ya ce gaba yanzu aka suma. Yace amma ya ce duk jikinsa sasarin wuta ne. Ana aka ce wannan fir'auna na annabi ya fi fir'aunan Musa. Ina fata an gane. Amma dan Mas'ud da an ce ya killa kan, ya kullo da igiya, ya jawo ki ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Jibril ce to kaga abin da nake gaya maka. Shi yasa duk abin da aka yi haƙuri za a bulle. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ga su kashe tal aw ashadda khashiya, suna jin saboda fiye da haka. Wa qalu sai suka faɗa suka ce rabbana Ubangiji lima katabta alaina qitala, ya ka farlanta mana yaki kuma yanzu, laula akhartana ila ajalin qarib, ai da an bashi zuwa gaba kaɗan, ai da sai a to zaɓin ku za a nema ko na Allah. Ai ku fito kawai, ko ba haka ba? In an ce a fito sai a ga da suwaye suka fito. Talabul baraza bilili, talabul baraza ko wasu alal injaza, in ji masu magana. Wai ya ce a bashi ya fito kuma a masa izini ya soma. Allah ya mana taimako. To saboda haka laula akhartana ila ajalin qarib, qul mata'ud dunya qalil, faɗa musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kace ai amfanin duniya abu ne dan tamani kankani. Abin duk da ake gina ɗin nan yanzu shine zai ba da nasara, shi zai ba da cinyewa, shi zai ba da bullewa. Wal akhiratu, kaga gidan lahira, khair, wallahi shi yafi. Amma gawa liman ittaqa ko liman ittaqi ko liman ittaqa, wanda yake ya tsaya tsauci Allah ya kamanta aiki. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Wala tuzlamuna, duk abin da kuka yi na kyautatawa na aikin alkhairi, in ji Ubangiji ce babu ana zalunta ku da ɗai fatila, daidai da ɗan wannan silin da yake jikin dabino in ka fasa shi zaka ci, ko wannan fata da take shi wannan mai ɗan farin farin, ko wannan harsar da take a tsakiyarsa. Duk abin da kuka yi kyakkyawa Allah zai ba ku. Ubangiji ba mu ina zalunci ga bayi da ɗai. Ya Allah kai mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka. Waɗanda muka rasa Allah gafarta musu. Akwai Alhaji Ali na Mabuga da ya gabata jiya aka sallace shi, Allah gafarta masa. Duka ummatu Muhammadu da suka gabata kusa nesa, akwai matar Salihi Iliyasu, Hajiya Rabi ko Allah gafarta mata, jiya nan masallacin Juma'a aka kai mata sallah. Allah gafarta musu. Allah ya mana muwafaqa. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.